Zargi da mutane suke yi kan waɗanda suwaye, ko kuma in ce akan mutanen da suka yi wa Tinubu kamfen ya zo ya zama shugaban ƙasa. To, da farko waɗanda aka fi zargi su ne malaman da suka tallata ticket na Muslim Muslim ticket. To amma ko shakka babu, malaman da suka yi kamfen suka tallata ticket ɗin Muslim Muslim ticket, lallai rashin adalci ne a dinga jingina musu su kaɗai ne ke da laifi a misali in ma zaɓen Bola Tinubu laifi ne. Domin na farko, kafin malamai akwai 'yan siyasa na arewa waɗanda ko shakka babu kowa ya san yadda aka kai ruwa rana da su, kamar irin su Malam Nasiru El Rufa'i da irin su Atiku Bagudu na Kebbi da irin su tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kowa ya san yadda aka yi fama da su wajen su ga cewa Bola Tinubu ya ci primary election tun a wancan lokaci. Kuma cikin yardar Allah, ko shakka babu suka yi ƙoƙari, suka yi iya mai yiwuwa, sai da wannan bawan Allah ya ci primary election kamar yadda kowa ya sani. Bayan wannan, Bola Tinubu ya ci primary election, an zo an ci gaba da campaign. Ko shakka babu, lokacin campaign an yi campaign, duk waɗanda za su ba da gudunmawa da masu kuɗi da wasu daga cikin sarakunan gargajiya da waɗansu daga cikin 'yan siyasan da watakila ba su kai waɗanda na lissafa ƙarfi ba, kowa ya ba da gudunmawar da zai iya bayarwa. Har aka gangaro a gurguje, aka zo ranan, aka zo lokacin zaɓe, ko kuma in ce kafin lokacin zaɓe, lallai ba yanda ba a yi ba, an kai ruwa rana wajen ƙoƙarin ganin an sasanta Rabi'u Musa Kwankwaso tsakaninsa da Atiku Abubakar saboda su koma su haɗe, domin ana tunanin haɗewarsu yana iya karya goyon bayan da Bola Tinubu ke da shi, watakila ya kasa samun adadin ƙuri'un da zai iya ba shi dama ya zama shugaban ƙasa. Da wancan lokacin mutane sun yi manya-manyan zarge-zarge, musamman akan shi Kwankwaso, cewa ana ga kamar bakin su ɗaya da Bola Tinubu, watakila a haɗe suke wajen ya raba ƙuri'un arewa, musamman na jihar Kano. Wajen ko shakka babu mutane suna zargin in ban da shi ya tsaya a lokacin, to mutanen Kano majoratin su da su zaɓi Bola Tinubu gwara su zazzaga Atiku ƙuri'a. Shi yasa waɗansu suke gani a lissafin su, inda ƙuri'un da Kwankwaso ya samu Atiku ne, ƙuri'un da Kwankwaso ya samu a Kano, inda kan na Atiku aka ɗaura su, mutane suna ganin cewa tintini tun ƙarfe 12 Atiku zai riga ya ci zaɓe. To shi yasa waɗansu suke zargin cewa a cikin waɗanda suka bada wannan gudunmawar kusan har da Kwankwaso wajen yi wa tafiyar a kafar yi wa ɗan takarar arewa kafar ungulu. Saboda haka shi yasa waɗansu suke irga shi cikin wanda shi ma ya bada gudunmawa wajen me, wajen samun nasara ta Tinubu. Bayan wannan sai malamai da suka fito suka yi campaign na Muslim Muslim ticket. Ko shakka babu malamai sun ba da gudunmawa duk irin wacce za su iya bayarwa. Sun kira mutane akan kowa ya zaɓi musulmi ɗan uwansa, ko in ce musulmai su zaɓi musulmi ɗan uwansu. Duba ga yanayin su ma kiristoci sun fito da ɗan takara daga ɓangaren su, suke ganin cewa lallai nasu ne ya kamata su ma a zaɓa. Shi yasa malamai sai suka yi wancan kira. Kuma ko shakka babu, kamar yadda kowa ya sani, waccan tawagar ta farko da na kawo ta kusan tawaga ce ta 'yan siyasa, wace kuma duk kuɗin da ake rabawa, ko wance duk kuɗin da Tinubu ya fitar don yin kamfen, suna ɗaya daga cikin su ma waɗanda sun karɓi waɗannan kuɗin na kamfen ɗin da aka masa. Bayan wannan, abu na biyu, haka su ma malamai ko shakka babu a cikinsu waɗanda su ma suka sa hannu a wannan kamfen ɗin, kamar yadda na faɗa a baya, akwai waɗanda su ma sun karɓi kuɗi a wannan kuma sun ba da gudunmawa wajen kawo shi. Bayan malamai sai me? Sai waɗanda suke talakawa na ƙasa kenan, waɗanda su ne masu dangwala ƙuri'a ɗin. Ko shakka babu talakawa wasu sun gamsu da abin da malamai suka ce, amma waɗansu ba maganar da malamai suka faɗa ba ta tasiri, domin waɗansu an ba su taliya sun zo sun dangwala ƙuri'a ga Tinubu. Saboda haka idan ka ɗauki waɗannan maganganun, kusan babu yadda za a yi wani a arewa ya zargi wani akan zaɓen Tinubu, domin babu ɓangaren da ba su ba da gudunmawa ba, kuma babu ɓangaren da ba a ba su kuɗi sun karɓa ba. Shi yasa waccan gamin gambizar da aka yi, kowa ya ba da gudunmawa a kowane ɓangare. Malam, in sallah zaka tare a wajen Allah. Saboda haka wancan gamin gambizar da aka yi na kowa ya ba da gudunmawa, malamai suka ba da tasu, 'yan siyasa suka ba da tasu, masu kuɗi suka ba da tasu, talaka suka ba da tasu, kuma a kowane ɓangare an samu waɗanda sun karɓi kuɗi a nan gurin, kuma aka haɗa gamin gambizar da abin da ya kawo Tinubu kan kujera. To saboda haka in asalin magana ake ta kawo Tinubu kan kujera, babu wanda ya isa arewa Ya kalli wani ya masa gorin cewa kai ku ne ko ɓangaren ku ne ya sa, ko talakawa su kalli malamai su ce ku kuka ja mana, domin su talakawan an ba su taliya su ma sun dangwale ƙuri'a. Ko kuma a'a, malamai su ce talaka ku kuka ja mana, domin waɗansu daga cikinsu su ma malaman su ma sun yi kamfen ɗin, kuma wasu daga cikinsu sun karɓi kuɗi an biya su. Haka ko 'yan siyasa su ce ai mu ba laifinmu ba ne, malamai ne suka kamfen tare da talakawa da aka ba su taliya. Su ma 'yan siyasa kafin a zo kan ranar zaɓe su ma sun taka kowace irin gudunmawa, sun ba da kowace irin gudunmawa da ya kamata da za su iya bayarwa. Bayan Tinubu ya ci zaɓe, lokacin da aka zo, ba za mu manta ba, lokacin da aka zo magana akan zaɓen shugabannin majalisa, domin majalisar guda biyu ce: akwai majalisa, wato 'yan majalisun tarayya, sannan kuma akwai sanatoci. 'Yan majalisun tarayya sun zaɓi Tajuddin Abbas, mutumin Kaduna, a matsayin shine shugaban tafiyarsu, ko kuma ka ce shine speaker na 'yan majalisa, ɓangaren 'yan majalisu kenan. Su kuma 'yan majalisu, kamar yadda kowa ya sani, su 360 in ban manta ba. To bayan su waɗancan 'yan majalisu already dama sun zaɓi ɗan uwansu ɗan arewa, ko in ce sun zaɓi shugabansu, speaker nasu ɗan arewa. Kowa ya san lokacin da aka zo zaɓe nawa, lokacin da aka zo zaɓe na president Senate, shine shugaban sanatoci na Najeriya. Lokacin da aka zo zaɓen wannan, domin shugaban sanatoci ƙarfinsa ya wuce ƙarfin shugaban majalisa, sannan amfaninsa ya fi amfanin mataimakin shugaban ƙasa, musamman ga 'yan arewa, domin ba su da shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ɗan kudu ne. To lokacin da aka yi wannan, aka zo zaɓen ɓangaren sanatoci, kowa ya ji lokacin da mataimakin shugaban ƙasa ya fito yake cewa da a zaɓi musulmi ɗan arewa gwara a zaɓi ruɓaɓɓen kirista a kan wannan kujerar. Wataƙila ya kawo dalilan da ba dalilai ba ne ba, mutane ba su gamsu da su ba, domin ba dalilai ba ne waɗanda za a iya gamsuwa da su. To bayan wannan, Ndume, wanda kowa ya fi sani, wanda yake ƙoƙari wajen lokacin da ake ƙoƙarin karanto wannan tax reform bills ɗin nan na maganar harajin nan, wanda yake magana, Ndume yana ɗaya daga cikin mutanen da Abdulaziz ya fito takara na shugaban sanatoci, Ndume ya kamfen ga Inyamuri. Ma'ana da shi aka haɗa kai ɗan arewa bai zama shugaban sanatoci ba, shi Ndume. Kuma dukka waɗanda suke kishin arewa da waɗanda za su iya ba da shawara ga irin su Ndume a wancan lokacin, sun kira wasu Ndume, sun ba su shawarar cewa kada su kuskura su yadda su kamfen ga Akpabio, wato shine kenan shugaban sanatoci, domin idan waccan kujerar ta tafi kudancin Najeriya, to abin da zai faru, ko in ce abin da ke faruwa a yanzu a Senate, dama an ba su labari an ce shine zai faru, domin za a dinga kawo abubuwa waɗanda tsare-tsaren da zai iya cutar da arewa ko kuma zai iya cutar da Najeriya gabaki ɗaya. In ra'ayin shugaban ƙasa ne, za a yi amfani da ƙarfin bala'i wancan Akpabio ɗin ya bankara abin ya wuce, ko da su ɗin ba su yi niyya ba. Duk an gaya musu wannan, amma ba su gamsu ba, sun yi gaban kansu, sun yi abin da suka ga dama. Shi yasa ko da aka tashi wannan, aka kawo wannan bill ɗin nan na wannan tax ɗin, ai kamar yadda mutane suke cewa shi Akpabio ya tsorata ne da wai a lokacin. Wallahi Akpabio, ko shakka babu, duk wanda ya san shi, ba abin da ya bashi tsoro kurin wani abu ya sa shi dai kurin ya tafi wani wuri, ko wataƙila wani bikinsa ya tafi, ko kuma ya tafi wata bishasharsa. Shi yasa kurin dalilin da yasa kenan bai tsaya karanta wannan takardar ba. Kuma dukkanin mutanen da suka saurari abin da ya faru tsakanin Ndume da Barau Jibrin, kowa ya san cewa ba magana ake yi ba, musu ake yi, ko kuma in ce ba Ndume yana so ya hana kar a karanta takarda wani. A'a, ana Ndume na magana ne akan akwai waɗansu mutane da shugabannin majalisar suka gayyato su, waɗanda ya kamata kafin a gayyato su an sanar da sauran 'yan majalisa. Amma ba magana ake akan karanta, domin karanta takarda ba wanda ya isa ya hana karanta takarda a wannan lokacin, don koda Barau Jibrin bai karanta ta, wallahi sai an karanta wannan takardar. Saboda haka shi yasa lokacin da aka yi wancan cacar baki din, saboda haka waɗanda ba su fahimci yadda abun yake ba, dole za su ga cewa Barau Jibrin ya dage ne sai ya karanta takarda ko sai an tabbatar da abu, wanda ko shakka babu kowa ya sani, duk wanda ya san ya tsarin majalisa yake, ya san ba a zo gabar tabbatar da wannan kudirin ba. Kurin an zo magana ne, an yi karatu na ɗaya, za a yi karatu na biyu, a miƙawa 'yan kwamitin tattalin arziki waɗanda su ne suka san harkar haraji, waɗanda za su je su duba wannan takardar. Idan abin akwai cutarwa a ciki, a yi watsi da shi kurin, ba za ma a yi amfani da shi ba, sanatoci su dangwala. Kuma kamar yadda ko shakka babu mutane sun Yi min maganganu a dangane da me yasa lokacin da ake waccan dambarwa ban yi magana ba. Shi yasa yanzu na zaɓi yanzu ne zan yi magana a kai. Abin da yasa ban yi magana ba tun farkon da abin ya faru, na farko, ni ina da hanyar da zan iya ganin shi wanda ake zargin cewa ya sa an karanta wannan takardar. Saboda haka kuma a ka'ida ta adalci, ya kamata idan za ka iya yin magana da mutum wanda ake zarginsa da wani laifi, ya kamata ka je kai magana da shi, kai da shi gaba da gaba, in akwai hanyar yin wannan. Idan baka samu hanyar yin wannan bane, shine sai ka fito media, ka fito media ka baza a gari. In ka baza ta a gari, watakila saƙon ya kai masa. Amma in dai har kana da hanyar da zaka je ka iya wa mutum bayani kai da shi gaba da gaba, ni ina jin ko a musulunce haka shi yafi. Shugaba a matsayinsa na shugaba, ka je ka same shi gaba da gaba, ka je ka gaya masa abin da ya kamata ka gaya masa. Kuma wanda ni wannan matakin na ɗauka kuma haka ne, kuma na nemi na je kuma na je. Shi yasa dalilin da yasa kenan mutane ba su ga kai tsaye ni na fito media na yi magana akan wannan abun ba, domin ina son lallai in ji daga bakinsa shi kansa ya warware min abin da, ko in ce ya warware mana abin da ya faru har ya sa wannan abun ya faru na wannan ranar. Saboda haka kuma bayan ya warware mana, kuma muka gamsu da abin da shi ya faɗa mana cewa lallai jama'a ne suka fahimci abin a bai cewa ba wai shi yana nufin dole za a tabbatar da wannan abin ba a wannan lokacin. A'a, za a je ne sai an zo an feɗe abin, an zo an yi bayani dalla dalla, yanda kowa, yanda su ma sanatocin, wanda bai gane ba a cikin su zai karasa ganewa, wanda ya gane zai ƙara ganewa, domin akwai waɗanda da yawa a cikin sanatocin ma ba su san abin da ke cikin kundin ba. Saboda me? Saboda kundi ne wanda yake ba ɗan ƙarami ba. To saboda haka wannan dalilin yasa sai daga cewa ya kamata a ce na ji ta bakinsa da kunne na, domin ina da hanyar da zan iya ji. Saboda haka shi yasa na bi hanyoyin da ya kamata na bi dan na ji ta bakinsa, domin a musulunce ba wai a'a mutum haka kurin da ka yayi abu a matsayinsa na shugaba, in har kana da hanyar da zaka bi gurinsa, ba wai a'a kana da kawai zaka hau kan social media ka zage shi, ka ci masa mutunci. In ka yi wannan, baka yi kanka adalci ba, kuma baka yi masa adalci ba. Kuma kasancewar ban hau social media na tsine mai yadda ku sauran kuke tsine mai ba, dama ba aikin ku nake yi ba, kuma ba wani ya sa ni ba. Kuma idan a cikin ku akwai wanda ya sa ni ya ban contract, ka janye contract din da ka bani. Ni da kai mu alkawarin da muka kulla da kai na duk wanda ya abu, ko da zan iya samun sa masa magana, kai janye contract din, signing din, ka yaga takardar. Saboda haka ba ina yi bane wai dan kadai ina neman kai ka yabe ni, dan da zagin ka da yaban da zaka yi mun, wallahi a guri na duk ɗaya ne. Zagin ka ba zai cutar da ni komai ba, domin a daɗin ma da ka yabe ni, yabanka ban ga amfanin da ya mun ba. Saboda haka bana buƙatar yabanka ko kuma bana buƙatar yabanka ko kuma ina jin tsoron zagin ka. Dukka ku taru, duk wanda zai taru ya zagi, dama kun yi, yanzu ma ku ƙara. Wannan kuna ɗora wa kanku ne akan alhaki kan na baya, domin ni ba muku komai ba. Kuma shi kansa wanda kuke zagi din, watakila da an ji an yi bincike kuma za a tabbatar shi ma bai muku komai ba, domin laifin da kuke zargin sa da shi bai kai ga ya aikata muku ba, kuma kun je kun zagar. Saboda haka kuma ƙarya dole a gaya muku, ko ku ce an ba mutum kuɗi, ko ku ce an sayi mutum, wannan ruwanku, wannan damuwarku, wannan lissafin ku ne. Saboda haka abin da na fahimta, ku a lissafin ku kurin duk wanda zai zo ya fito ya kafe shugaba, ya kafe wani babban mutum, ya daddanna masa ashar, ya zage shi, saboda haka ku shi ne za ku tafawa, ko da ya yi daidai ko da bai yi daidai ba. Saboda haka ku shine a gurin ku shine mutum, shine wanda za ku yabe shi. To yabon ku in dai haka ne hanyar da za ku bi ku yabi mutum, ni ba na buƙatar sa. Sannan abu na gaba, sanin mu ne Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani, kamar yadda na sha faɗa, inda shugaba in yayi ba daidai ba, ana da hanyar da za a gan shi, inda a fito bainar jama'a ne a yaga mar rigar mutunci, inda shine daidai, da Fir'auna za a fara yi wa. Amma Allah subhanahu wataala saboda ya zaɓi hanyar da ita tafi dacewa, ita ce hanyar da tafi maslaha, shine a je a tunkari mutum gaba da gaba in akwai hanya. Shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya aiki Annabi Musa alaihi salatu wassalam kai tsaye, kamar inda na faɗa a baya. Ya aike shi gurin Fir'auna kai tsaye, ya je ya gaya masa baki da baki, ya je ya gaya masa gaba da gaba, domin shi yafi. Ya rage nasa in Fir'auna bai yadda ba, to saboda haka sai a zo a baje ta a faifai, a tona asiri a gari, a wargaza. Kuma ko Allah subhanahu wataala da ya aiki Annabi Musa gurin Fir'auna, me ya ce masa? Idhhab ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Saboda haka ba yadda ku ake nema ba, ana neman yardar Allah ne. Saboda haka in mutum yana tsammanin cewa ni ina neman yardarsa ne, ya yaudar kansa, domin da a baya din da ka yarda da ni, Baka bani wani abu ba, kuma baka tsina mun komai ba. Kuma yanzu ma da ka komo kana zagi na, in ni ne akan gaskiya sai ka dawo kana yabona, dolen ka, domin can din ba ni na jawo ka da sarka na sa kake yabona ba. Saboda haka shi yasa da wannan kai tsaye akwai mutumin da ya fito ya zage-zage, da ban yi niyyar in saurare shi ba, amma a yau ma akwai maganar da ya maimaita. Shi yasa nake ganin cewa ya kamata lallai ya zama mana wajibi a matsayinsa mu, in dai mun yi ba daidai ba, su a matsayinsu na manyan malamai za su zo su yi mana magana, su ce mana mun yi ba daidai ba. Ko wani lokacin in wa'azi ya tashi, za su iya kafe hoton mu su makala a matsayin mu mun yan tsaurin kai ne, muna taka haye a harkan wa'azi. To kuma sai aka waye gari su a matsayinsu na manya su ne suke yi. Domin ko shakka babu, kamar yadda na faɗa na ce wannan bawan Allah Barau Jibrin da ya zo aka gan shi a majalisa yana ƙoƙarin karanto wancan tax ɗin da na faɗa, na ce in har wannan laifi ne, Alƙali Zariya da ya zo ya tsitsine masa a cikin bainar jama'a, yana da hanyar da ko da shugaban ƙasa ne Alƙali Zariya zai iya ganin sa, amma bai yi haka ba. Saboda haka bai yi haka ba, ya fito midiya kaurin ya yaga masa rigar mutunci, wanda idan damu ne muka yi, za a fito a gaya mana cewa ba mu kyauta ba, mun yi ba daidai ba. To saboda haka in dai mu in mun yi irin wannan ana gaya mana mun yi ba daidai ba, ta ya za a yi su a matsayin su na manya su aikata irin wannan kuma babu wanda zai gaya musu? Lallai dole a fita a faɗa masa, a gaya masa ba daidai ba ne. Ko da ko ku sauran 'yan arewa, 'yan Najeriya, za ku ruɗe ku zagi mutum, kun daɗe ba ku zage shi ba, domin Allah Subhanahu wataala ne ya bada umarni in mutum ya irin wannan abun, ko Allah Subhanahu wataala ne ya bada umarni ya tabbatar mana cewa hasara ne ga mutane a wayi gari a ce wani yana yin ba daidai ba, an ki a gaya masa gaskiya saboda ana jin tsoron mutane. Allah Subhanahu wataala ya ce: "Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Saboda haka in ka yadda ka yadda, in baka yadda ba ka daɗe baka yi zagi ba. Allah Subhanahu wataala ya ce, ina rantsuwa da zamani, ya ce lallai mutum yana cikin dangin mutum, mutum yana cikin hasara. Ya ce sai Allah ya keɓance, ce illal, amma banda waɗanda suka imani, suka aikata aiki na ƙwarai, suka yi juna wasiya da gaskiya, suka yi juna wasiya da haƙuri da gaskiya. Illal ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq, suka yi juna wasicci da abin da yake na gaskiya kan ga yanda abu yake, domin ba daidai ba ne, wannan ci baya ne, wannan aiki ne na waɗanda suke ba su da ilimi, 'yan molanka. A waye gari a ce kai a matsayinka na malami kana da hanyar da shugaba in yayi ba daidai ba za ka je ka tinkare shi, ka je ka masa magana, amma ka zo social media ka kafe shi. Sai abu na biyu da ka faɗa a yau, Alƙali Zaria, wanda ni na saurare ka, wanda kake cewa bayan wancan maganar da ka faɗa, ka ƙara zuwa kuma ka ce akwai mutanen da aka ɗauki nauyin su saboda su yi maka raddi. Kaga wannan ma sharri ne na biyu. Ai abin da ya kamata ka yi, idan da gaske ne akwai mutanen da aka ɗauki nauyin su don su yi maka raddi, sai ka fito ka ce an ɗauki nauyin su wane da su wane, kuma wane ne ya ɗauki nauyin su kuma a guri kaza. Amma yanzu idan ka ce an ɗauki nauyin waɗansu su yi maka raddi, yanzu abin da mutane za su dinga fuskanta shine waɗanda aka ɗauki nauyi su yi maka raddi, Barau Jibrin ne ya ɗauki nauyin mutane su yi maka raddi. In kuma haka kake nufi, na rantse da Allah, a iya sanin da nai, babu wani mutumi da ya je gurin Barau Jibrin sai Barau Jibrin ya ce masa ya zo ya maka raddi, saboda Barau Jibrin ba ta taka yake yi ba. Ba inda aka tara mutane aka ce kai a zo a yi maka raddi. Amma a yau ma abin da ka faɗa a karatunka, saboda me? Kai da kanka ka tsorata, kai da kanka ka san abin da kai ba daidai kai ba. Saboda haka sai ka ƙara zuwa ka gina maganar ka kan zato bayan zaton baya da kai, wanda yake abin da kake zato ba haka ba ne, kuma sai ka ƙara zuwa kai wani zato na biyu a yau. Shi yasa babu yanda za a ƙyale ka ka ci gaba da gina maganar ka akan zato. Allah Subhanahu wataala yana cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani." Allah Subhanahu wataala ya ce lallai kar ku dinga gina maganar ku akan zato. Domin me? Shi zato yawancinsa gabaki ɗaya, mafi yawancin zato wato laifi ne. Wato zaka zo ka zargi mutum kan abun da ba ya da shi, kan abun da ba laifinsa ba ne, ka zo ka ɗora masa. Shi yasa Allah Subhanahu wataala.